Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Sana'ata Abin Alfahari Na. Shiri dai da kan tattauna da masu gabatar da sana'o'i iri daban-daban, kama ga sana'o'in hannu, ƙwararru a fannoni daban-daban na rayuwa, duka da zummar zaburar da matasa, musamman wanda suka kammala manyan makarantu, su gane cewa su ma za a iya damawa da su su zama masu gidajen kansu ba tare da sai sun jira ayyuka na ofis ba ko na kamfanoni, wanda yanzu ya zama wani abu mai wahala, wanda hakan yakan sa matasan da suka gama makarantu suna ta gararan a gari. Burin wannan shiri shine ƙarfafa musu gwiwa su shiga a dama da su a fannonin rayuwa daban-daban waɗanda nan gaba su ma za a yi alfahari da su a cikin harkokin rayuwa. A wannan lokaci shirin namu ya samu baƙuncin wadda take gudanar da sana'ar gabatar da harkokin abinci na zamani da kuma na gargajiya, wato shugaban kamfanin Kalhus Catering Services da ke garin Zaria da ke jihar Kaduna, Malama Fatima Sammani. Fatima, barka da zuwa.
Barka ka dai.
To, za mu so mu ji, ga sana'o'i nan iri daban-daban wanda mata suke gabatarwa, duk da cewa dai girki ma dai abin da ya shafi kowace mace. Me ya ja hankali kika faɗa wannan sana'a?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima Sammani Lawan, haifaffiyar garin Ɗanbatta, mai kamfanin Kalhos Catering Services da nake koya wa mata girke-girke. Abin da ya ja hankali na, a gaskiyar magana, na fuskanci matsaloli da dama da mata ke fuskanta a yanzu, musamman yaranmu da ake aurarwa a yanzu ba su iya girke-girke ba. Ana yawan samun matsaloli ta fannin auratayya saboda rashin iya girki na yaranmu. Mun kuma kasa gano cewar matsalar daga iyaye ne ko daga ina ne, amma gaskiyar magana mun fi ta'allaka matsalar ga iyaye. Saboda uwa ita ce za ta koya wa 'yarta tun daga farko, tun tana ɓare miki magi har ya zamanto har wata rana kin sakar mata girki. To kwata-kwata yanzu an saki yara sai dai su tafi makaranta, musamman yara mata, in suka dawo ba a ƙoƙarin ɗan koya musu ɗan wani girke-girke. Shi ya ja hankali na nace to ya kamata a ce in buɗe wata makaranta wacce komin yaya yarinya za ta zo a koya mata, ba za a kai ta gidan mijinta dai ba ta iya wani abu ba. Ai dole ya zamanto kin iya komi, ya zamanto abin da ya shafi karin kumallo, abin da ya shafi abincin rana, abin da ya shafi abincin dare, na gargajiya da na zamani, kai har da ma na Larabawa da sauran maƙotanmu yarurruka, a ce kin iya kowane kalar girki. Muna so mu hana mazaje yawan zuwa restaurant da suke yi. Duk abin da mai gidanki zai je restaurant ya je ya ci, ya kasance akwai shi a cikin gidanki. Restaurant ɗinki na cikin gidanki.
Yaushe kika fara gudanar da wannan sana'a?
To, a gaskiyar magana na fara wannan sana'a tun 2002.
Shekarar 2002.
2002 kenan a nan garin Zaria.
Kafin ki aure ko bayan kin yi?
Bayan na yi aure kenan.
To, gashi mun ji har kina da kamfani mai suna Kalhus, wanda yake koyar da girke-girke, wataƙila ma har ma yana yi karɓar oda ta biki ko ta manyan taruka.
Sosai kuwa.
Za mu so mu ji yaya shi wannan kamfani yake gudanar da ayyukansa.
To, a gaskiyar magana fannin kala-kala ne. Akwai fannin koyar da girki. Shi fannin koyar da girki form ne za ki zo ki siya a cikin farashi mai sauƙi. Sannan za ki ɗan yi registration shi ma wanda bai taka kara ya karya ba. Sai kuma idan za mu yi girkin za ki zo da 'yan kayayyakinki wanda za mu nuna miki abin, mukan yi shi practically ne, wato ki gan shi a zahiri. Ba wai za a yi ta rubutu, a'a, za a yi rubutu, za ki zo da littafi da abin da muka yi shi a aikace, ke kuma za ki ringa rubuta shi. Sanda kika tashi za ki gwada a gida, za ki ɗauko yanayin adadin yadda za ki sa kaza, adadi kaza kaza, adadi kaza, shine advantage ɗin rubuta shi. Ɗaya fannin kuma bayan na koyarwan, za a karɓi order ne, za a yi girke-girke kala-kala da snacks, duk abin da kake so za a yi maka. In kana so ma a je a yi maka servicing, duk mukan zo mu yi service, mu rarraba wa mutane duk yanda kake so. Ko haka kurin kina zaune a gidanki, kina jin ƙiuya ki dafa abincin rana, to mu za ki iya ba mu oda mu dafo miki abincin rana ko na dare, ko ma'aikaciya ce ke, za ki faɗa ga adadin abin da kike so, za a yi baki estimate, sai ki kawo sai a yi miki ko kawai ki biya. To yana daga cikin abin da muke yi.
Su wannan da kuke koyawa girke-girken, iya garin Zaria ne ko kuma har da wasu garuruwa?
To a halin gaskiya a yanzu dai iya Zaria ne, sai dai online class da ake yi. To amma shi wani lokacin bai cika ba da abin da ake so ba online.
Me yasa?
Saboda duk abin da zaka gani a zahiri ya fi wanda zai kasance a ce yau gaya maka za a yi, ka gan shi kawai ko a rubuce ko kuma a kunne kawai za ka ji shi. Ta Bature yake cewa practice makes perfect. Ko duk abin da kai practicing ɗin shi, ka fi gane shi sosai, saboda akwai abin da fulawa ce sai kin taɓa a hannunki, kin gane yaya laushinta. To wannan ko baki riga kin taɓa ba. To dole gaskiyar magana A zahirin yafi, amma mutum yana da dama ko a wane gari yake ya zo makarantar tamu, ya zo a yi bayani da shi, ya ji duk abin da zai iya zuwa ya koya. Tun daga inda yake za mu yi accommodating nashi da biyu.
Kin ce kin fara tun dubu biyu da da biyu, yanzu kina maganar shekara 18 ko 19.
Mm. Sosai kuwa. Mm.
To idan muka kalli, za ki iya ƙiyasta iya adadin mutanen da kika koya ma?
Gaskiya ba za su lissafu ba. Tunda a farko da ni ba ma na karɓar komi. Nakan ce dai kawai ka zo lokacin ma da kayan gidana nake koya wa yara. To daga baya sai na gane cewar ya kamata a ce a ɗan sa ɗan wani abu wanda bai taka kara ya karya ba. Da yara dai za su zo ana abin ko a yanzun ma a gaskiya a Zariya ba wai alfahari ba, babu mafi arhar koyar da girki kamar namu. Saboda ni babban burina a ce an iya. Kuma abin da nake ƙara alfahari da shi, akwai yara da yawa da na koya musu yanzu sana'o'i suke da abin. Kuma abin da ya shafi su samosa, akwai wani coconut sweet kala kala. Akwai wanda an musu aure duk suna can. Don wasu ma sun fi ni samu yanzu sama da yanda ni nake abun nan sosai. To ina alfahari da wannan gaskiya sosai.
To kina da makaranta ne yanzu ko kuma har yanzu a cikin gida kike koyarwa?
To a gaskiya har yanzu a cikin gida muke. Muna fata Allah ya taimake mu mu sami yanayin da za mu buɗe makaranta. Amma har yanzu a cikin gida muke yi a kicin ɗina da falo na. In abu ya kama za a yi zane ne bayan an rubutu ba abu duk ina da ɗan allo amma da kicin ɗina dai muke gaskiya. Muna fata Allah ya kawo mu lokacin da za mu buɗe makaranta.
To ke ma kin taɓa karatun fannin da ya shafi girke-girke ne ko kuma yaya?
To a zahirin gaskiya na yi kwasa-kwasai da suka shafi girki. Kuma dama ni tun ina ƙarama mutum ce mai son girki. Tun daga diploma na har masters ɗina ba abin da ya shafi girki na karanta ba a farko. To amma daga baya saboda yanda nake da sha'awar girke-girken, duk sanda na ji an ce ga wani course da ya shafi girki, wata 6 ne, wata 3 ne, satittika ne, da wanda ake ba da certificate da wanda ba a bayarwa, to ni gaskiya nakan je in yi attending. Kuma duk sanda na kalla ko a bidiyo ko na saurara abu nan, nakan yi ƙoƙarin in gwada. Ko da kuwa an samu akasi bai yi daidai ba, ba kuma zan zama discourage ba. Nakan sake yi.
To gashi kin yi maganar abinci irin na zamani su samosa, su cake da sauransu.
Mm. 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 Mm.
To ba kwa taɓa gargajiya?
Gargajiya sosai kuwa.
Kamar me da me?
Ai duk abin da ka sani na gargajiya wanda ya shafi ka ƙaddara irin su tuwo, su dambu, ba abin da ya su ɗan wake kai, abin da ma baka san shi a zahiri ba na gargajiyar wanda ma duk an manta da su. Gaskiya nakan zaƙulo su in koya wa yara har irin wainar gero ɗin nan. Duk nakan koya dan ni a ƙa'idata in dai kika zo koyi girki, duk inda muka yi na zamani sau ɗaya, na Larabawa sau biyu, to dole a yi na gargajiya. Kuma a final day nakan ce kowa sai ya yi abincin gargajiya. Saboda yaran mu wata yanzu sunan abincin gargajiya ma bata san shi ba. Akwai wata yarinya ta zo mana ta ce min, na ce mata ta ɗauko mun faifai. Sai ta fara tambaya na menene faifai. Na hatta bakace da riga da tankaɗe sai ka koya wa yara. Wata yarinyar bata san shi ba.
To ai ana ganin kamar zamani ne ya juya, su kansu mazan ma ba su son wasu abubuwa da suka shafi gargajiya.
Mm.
Sun fi son dai abinci irin na zamanin nan, jollof ko me kuke ce mata soyayyiyar shinkafan nan?
Mm. Fried rice.
Yauwa, da soyayyiyar shinkafa da ƴar indomie a samu dai a ci.
Mm.
Ba a buƙatar wannan gargajiya. To kina ganin mazajen da suke waɗannan da ake koya matansu ko wanda ake koya 'ya'yansu girke-girke suna nuna sha'awarsu akan harkokin girkin gargajiya?
Mm. Gaskiya suna nuna, suna nunawa sosai. Dan akwai wata ɗalibata da na koya mata harkar abincin gargajiyan za ta kai gidan surukanta. Irin su funkaso da alkubus ɗin nan da tayi da sallah duk sauran abun nan ɗin gidan da suka kawo na zamanin mai surukin nasu ya ce shi a miƙo masa wancan funkaso da alkubus ɗin shi ya fi sha'awa.
Mm.
To wannan ta ji daɗi, mijinta ma ya ji daɗi. Ta kira ni take faɗa mani ta ce wallahi ba ta taɓa koyan su ba sai a nan ɗin. Na ce to Alhamdulillah a ringa gwaggwadawa.
To yanzu gashi kin ce kin ɗauki shekaru kusan 18 ko 19 kina wannan sana'a.
Mm. Mm.
Za mu so mu ji wani irin nasarori za ki iya cewa kin samu daga lokacin da kika fara kawo yau.
Alhamdulillah. Nasarori Alhamdulillah an samu nasarori. Tun da yanda da ake, da yanda na fara bai wuce wani lokacin ɗaliba ɗaya zan samu. Haka za ta zo mu ɗan gwaggwada da na gidana ma ko abincin rana na ko na dare na san ɗan ƙayata shi in koya mata. Har ya zamanto na zo na fara batch batch har na yi form. Ake sayan form tun da kawai haka za a zo abin kamar daka. Ake sayan form ayi register. Sannan a zo na yi batch kaza, yanzu maganar da nake maka muna batch 24. Za ka ga kafin a gama wannan batch ɗin wasu sun zo suna son su shiga sai sun jira sannan za a yi. Idan ka zo abin zai baka mamaki, za ka zaci gidan biki ne amma ɗalibai ne da muke koya musu girki ko mukan yi abin bisa tsari. Saboda gidan nawa ba girma gare shi ba, mukan yi shi dai kaɗan kaɗan. Idan mutane da yawa suka yi register mukan yi raba su biyu.
Mu ce ku jira wa'innan su gama dan abin ya zamanto ana ganewa, ba wai ana yin abu ta ka ba ne. An samu nasarori bila adadi. Idan ka duba shafukan sada zumunta da abubuwan social media nan, duk zaka ga a hotunan mu na girki an rubuta Kalhos Catering Services a hankali a hankali. To wannan ba ƙaramar nasara ba ce gaskiyar magana a abubuwan mu.
To maganar ƙalubale fa?
A ƙalubale kam ai komi na rayuwa baya rasa ƙalubale. To a irin wa'innan abubuwan namu zaka ga ƙalubale kan ba adadi. To kaɗan daga cikin ƙalubale ɗin, zaka ga mutane sai sama da mutum 10 su zo su karɓi fom. Za su zo su abin nan ba. Sun karɓi fom, wani ma bai biya kuɗin fom ɗin ba. Sai ya tafi bai zo ya yi rijista bai kuma biya kuɗin fom ba. Sannan wani lokacin ma wani zai zo ya roƙe ka da Allah yana so a yi mishi kyauta. To abu ne wanda kake yin shi misali ko mun yaya dai na sana'a ne. To bayan da za a ce abu to haka wani lokacin bayan da za ka yi, za ka yi shi kyautar. To duk dai wannan shi ma nasara ce kuma lada ne mutum zai samu. To bayan hakan kuma wata za ta zo gashi ka gaya mata duk ƙa'idojin yadda abu yake, sai ta zo practical ɗan abin da za ta zo da shi sai ta ƙi zuwa da shi.
Dole sai kin sa naki kenan.
Dole sai na yi amfani da nawa. Kuma in muka yi naka duk komi da ƙa'idar shi, to amma dole wani sai ya yi abin da kusan kowa da irin kalar ɗabi'arsa. To wannan dai yana daga cikin kaɗan daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta.
To duka dai buƙatar dai so ake yi matan musamman 'yan mata da matan aure su iya girki yadda za a zauna da masu gidaje da gaba ɗaya iyali ma lafiya. To menene burin Fatima Sammani a cikin wannan harka ta gudanar da harkokin abinci?
Sosai kuwa. Gaskiya babban buri na, Allah ya taimaka ya hore mana mu gina babban makaranta wacce za mu koya wa mata girke-girke da zamantakewar auren gaba ɗaya ma. Saboda irin matsalar da ɓangaren arewaci muke fuskanta. Sauran wasu yankunan sun fi mu ci gaba. Aurensu baya yawan mutuwa a dalilin rashin iya zamantakewa ta mata namiji da rashin iya girke-girke. Mu ɓangaren northern part of Nigeria mun fi samun wannan matsalolin. Babban buri na a ce yau na gina babban makaranta da nake koya wa mata girki, nake koya musu gaba ɗaya zamantakewa aure.
To a cikin burin naki kina da sha'awar wannan makaranta ta zauna a garin Zaria ne kaɗai ko kuma har da wasu fannoni na ƙasar nan?
Ai ina fata a ce ta bunƙasa ta je ko ina da ina.
To wataƙila Abuja za ki koma kenan, tunda can ne kowa zai zo.
A'a. Ai Zaria ita ce tushe. Duk ɓangaren arewacin dai Najeriya ina fata yau a ce duk ɓangaren abun nan ɗin Najeriya na arewa a ce ina da wani branch haka. Eh.
To, jama'a masu kallon mu, yadda ta kasance kenan da Malama Fatima Sammani wadda take da kamfanin Kalhus Catering Services, take koyar da girke-girke kuma take girke-girke samar da abinci ga masu taruka, bukukuwa da dukkanin wani al'amari. Kuma ga masu neman ta, tana garin Zaria ne a zaune, kuma za mu sa lambobin wayanta don a tuntuɓe ta akan batun samar da abincin ko kuma koyarwa da mata girke-girken da kuma harkokin zamantakewa aure ma gaba ɗaya. A madadin dukkanin wanda suka yi ɗawainiya har wannan shirin ya zo gare ku, ni Abba Hamisu Sani nake cewa ku ci gaba da kasancewa da talabijin na Timebase TV Africa.